Inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. A jiya mun ɗauki misalai na Yahudawa a wannan lokacin, waɗanda suke bincike-bincike dangane da Alƙur'ani, su gano gaskiyar da take ciki Alƙur'ani, sa'an nan suke aiki da gaskiyar. Wanda muka ɗauki misalin mutanen da suka ɗauki Alƙur'ani a ƙasar Florida, suka yi gwaji 210 a kan shi cikin zama 42. Za a samu marasa lafiya. Kwamfuta tana gwadin yanayin lafiyar jikinsu, sai a sanya musu Alkur'ani ga tape suna saurari. Lokacin da suke sauraren Alkur'ani, ana kalle da abin da kwamfuta take nunuwa. Sannu-sannu dukkanin abin da bai da lafiya cikin jikinsu sai a ga yana koma daidai. Sai a zaunar da mara lafiya na biyu, sai a sanya wata waƙa ko kuma wani zance wanda aka yi kwaikwayon tafiya Alƙur'ani a cikin shi, sai a ga babu abin da ke canza na lafiyar shi. Wannan ya faru ne a Panama City a ƙasar Florida. Babu shakka wannan al'amarin ya faru, gwadi ɗaiɗaiɗai har gwadi 210 suna yi. Daga ƙarshe suka tabbatar da cewa Alƙur'ani magani ne. Sai dai kawai abin da suka ce, "The author of this Quran is intelligent." Wanda ya wallafa wannan littafin na Alƙur'ani gwani ne, mai ilimi ne, mai hazaƙa, amma ba su yi imani ba. To akan samu ire-iren waɗannan. To bancin gama wannan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haza hudan. Menene ake nuni zuwa gare shi? Mal musharu ilai. Malamai suka ce almusharu ilaihi huna alquran, cewa haza hudan, wannan alqur'anin shiriya ne. Wasu malamai suka ce a'a, addinin na musulunci ake ishara gare shi. Wannan addinin na musulunci shiriya ne, wanda duk ya ɗauki addinin musulunci tabbas ya shirya. Wasu malamai suka ce a'a, Annabi Muhammad ake nufi. Duk wanda ya bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka ya shiryu. Innaka latahdi ila siratin mustaqim. To babu shakka dukkan waɗannan fassarorin guda uku daidai suke. Wanda duk ya bi addinin musulunci ya shirya, wanda duk ya bi Ƙur'ani ya shirya, wanda duk ya bi Annabi Muhammad ya shirya. Hasali ma abubuwan guda uku abu ɗaya ne. Domin wa ya karantar da mu musulunci? Me aka sauka mishi? Ashe kun ga abu ɗaya ne. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan Ƙur'anin shirya ne. Ku riƙe shi, duk karanta wadda ke cikin shi kada ku yi wasa da ita. Kuma kada ku yarda da sunan boko ne ko da sunan wata fahimta ta addini a ɗauke ku daga karantarwar shi. Wallahi duk wanda aka yi amfani da sunan wata aƙida ko wata fatawa ko wata makaranta ta addini aka ɗauke shi daga karantarwar Alkur'ani, daga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya taɗi. To balle shi wanda aka yi amfani da boko aka cire daga addinin musulunci, yawaye gari yana ganin ba Allah ya halitta ba. Kun san daga cikinsu su ‘yan bokon akwai wanda yake cewa God has no contribution in the creation of life. Allah bai da wani gagarumin gudunmuwa ko wani ƙoƙari ko wata hubbasa da ya wajen halittar halittu. Shi haka yake faɗi. Duk da yake iyayen science ɗin sun mai mishi da raddi. Akwai wanda suke kira greatest scientist of the generation, ko kuma suna kira ne shugaban scientist na kowane lokaci, of all time, Sir Isaac Newton. Ya ce ya tabbatar da Allah ɗaya ne, kuma shi ya halitta kowa, shi ya halicci komai, kuma bisa ga yadda shi ne dukkanin al'amura suke faruwa. Sannan akwai greatest scientist of this century, Albert Einstein.
Wanda ya theories of relativity. Bancin ya gama theories ne kuma sai ga su cikin Alkur'ani ƙarara ga fili. Wanda akan theory aka ce ya fi kowane scientist zama scientist a duniya wannan zamanin dai. To sai gashi shekara 1400 da suka wuce ga wannan abin da ya zo da shi cikin Alkur'ani. To shi ma ya tabbatar da cewa Allah guda ne, shi ya cancanta a bauta ma. Duk wani tunani da wani theory da za a baka mai nuna maka kada ka bauta ma Allah, ya ce ƙarya ne, ka watsar da shi. Har ya ce ma wannan ilimin na science, science without religion Islam. Ilimin kimiyya ka ce kai ɗan science hake baka da addini, ya ce to science ɗinka gurgu ne, ba cikakken science ba ne. Science kan koyaushe yana gwadin girma da matsayi na Ubangiji. Domin kullum cikin karatun halittun Ubangiji kake, kana ƙara gano girma ne da kuma buwaya ta. Kun ga ajiya mun ji waɗanda suka ji zance a cikin sama ko? Malaman kimiyya ne waɗanda suke yawo cikin sararin samaniya, space explorers, suka je sai suka ji wani sauti. Da suka dawo suka ce lalle akwai intelligent being a cikin sama, akwai wasu halittu da suke rayuwa cikin sararin samaniya. Wani daga cikinsu yana yawatawa sai ji kiran sallah a doron ƙasa, sai ya tsaya, ya ce wannan ko mene ne ake? Aka ce ai musulmi ne suke sallah. Ya ce babu shakka yana cikin scientists inda suka je cikin sararin samaniya wajen bincike. Ya ce kuma sautin da ya jiya ya riƙe sautin, babu shakka sautin da ya ji ana yi ne yanzu ya jiya. Menene suna abin da ake? Aka ce kiran sallah. Ya ce to shine ya jiya a sama. To kun ga duk wanda adda Alkur'ani babu shakka yana da komai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce babu wani annabi face an bashi wata aya wadda da irin wannan ayar ne mutane suke imani da shi. Ya ce ni kuma abin da aka bani wahayi ne, wahayi ne wanda Allah ya sauka mini, shine abin da aka bani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi duk abin da ya faɗi, in ma ka san hikima in baka san hikima ba, ka tabbatar da abu ne mai girma. Wani likita a ƙasar Germany kan matsala ƙalilan wadda ku ba ku ɗauke ta a komai ba ya musulunta. Matsala ta kwanciya wannan, idan mutum zai kwanta ya zai kwanta. Ya je ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, ya haɗa bayanai na malaman kimiyya daban-daban, sai fito da bayani cewa idan za a kwanci ka riƙa kwanci ta hannun dama, kada ka kwanta ta hannun hauni, kuma kada ka kwanta reran, kuma kada ka kwanta rubda ciki. Ya ce da yawa daga cikin yara ƙanana ma suna samun rashin lafiyoyi waɗanda ke kashe su. Yaro a aji shi uwa ta je da fuwa ko da taka dawa ta iske yaron ya mutu saboda yana kwanci jicci. Kwanci reran kuma yana kawo matsala ga shiɗaɗɗen adam. Mutum ya kamu da rashin lafiyoyin da suka kamu suka shafi shiɗa. Ka kwanta kuma gefen hagu, ya ce stomach, wannan ciki, tumbi na mutum yana gefen hagu ne. Idan ka kwanta gefen hagu za ka taushe shi. Zai sanya aikin da yake iya yi cikin awa 4 sai ya yi awa 8 gabanin ya yi shi. Wanda wannan yana da aibi ga lafiyar ɗan adam. Ya ce babu gefen da za ka kwanta ka samu lafiya, ka samu walwalwa jikinka ya daidai irin gefen dama. Don haka shi ya fito ma duniya da wani sabon bincike. Sai aka ce wannan binciken shine abin da ka fito da shi. To ya annabi ya riga karantar da mu. Hadisi na a littafin Sahihul Jami, hadisi na 2271. Wani sahabi daga kabilar Gifar ya ce yana kwance rigingine a cikin masallaci. Ya ce sai ji an tokare shi, an ce mai wannan kwanci ne na waɗanda Allah ya fushi da su. Sai ya tashi haka ya diba wanne ne kuma zai mishi wannan. Yana ɗaga kai sai ya ga annabi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce mishi ya gyara. To gashi annabi ya yi horo, sai gashi shi ya gano ashe dalilin a ce a kwanta ta hannun dama, idan ka kwanta ta hannun hauni stomach, wannan tumbi na ɗan adam gefen hauni yake, ɗan adam zai taushe shi ya game shi tare da zuciya.
Wanda yana kawo matsala ga zuciya kuma yana kawo matsala ga shi cikin kai ne, wanda matsala ga ciki kuma tana iya game jiki ga baki ɗaya. Ya ce to irin wannan mutumin wanda ya rayu a ƙasashen Larabawa a lokacin jahiliya, ya zo da irin wannan binciken wanda sai yanzu a ƙasar Australia da ƙasar Ingila aka gano wannan abin, tare da shi kuma nashi contribution, tare da tashi gudunmuwa da ya bayar. Ya ce mutumin da ya rayu a ƙasashen Larabawa ya gano irin wannan, ya ce babu mamaki ko babu shakka wannan mutumin yana da bai bashi labarin gaibi, yana da masanin duniya wanda ya san komai, wanda ke bashi labari to a wannan lokacin. Kuma wannan mai bashi labari dole ne mu yi imani da cewa shi ne ya halicci duniya, ya halicci kowa, ya halicci komai. Don haka ya ce it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙi shiryar da take ciki Alƙur'ani. Duk abin da ya saba ma Alƙur'ani kada mu ɗauke shi. Duk abin da ba Alƙur'ani ba ya saba ma Alƙur'ani kada mu ɗauke shi. Wallahi babu taɓewa irin ka ga musulmi ya wayi gari a karanta mishi ayan Alƙur'ani ya tsaya yana shakka, ko a karanta mishi hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsaya yana shakka. Duk abin da Annabi ya faɗa maka ka tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ce, hakkul yaqini. Saboda ko Annabi bai magana ta saurayi. Duk abin da ka jiya daga bakin shi abu ne wanda Allah ya sanar da shi, wanda Allah ya hore shi ya sanar da mutane. To sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru bi ayati rabbihim, kuma lalle waɗannan da suka kafirci da ayoyin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin alim, la haula wala quwwata illa billah. A can an ce suna da azaba azabun alim, an ce suna da azaba azabun muhin, sannan an ce suna da azaba azabun azim, sannan nan kuma ga azabun min rijzin alim. Ashe ku yan uwa musulmi mu kiyaye, wallahi mu bi dokokin Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa summa ja'alnaka ala shari'atin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'aha. Sa'an nan muka aza ka akan shari'a ta al'amari. Duk wani abu da ya shafi rayuwa akwai shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya aza akan shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi fattabi'aha, ka bita. Mu kuma al'umma mabiya ne ga Annabi. Don haka horon bai tsaya ga Annabi kawai ba, horo ne wanda ya game ga duniya ga baki ɗaya. Duk wanda ya imani da Allah to ya bi shari'ar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Ya ce wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi su yi soyan rayukan waɗannan waɗanda suke ba su san komai ba, waɗanda suka faɗi suka ce lissafin halittu ƙididdigarsu, malaman botany da zoology suka ce abin da aka sani bai wuce kashi 10% ba, duk binciken da suke yi. Halittun ma ba su san ko guda nawa ba ne, balle su kewaye su da ilimi. Kun ga wannan al'amari ne wanda ya kamata ɗan adam ya tsaya ya tuntuni a kan shi. Waɗannan mutanen su babburge mu burge wadda za ta samu yadda hukuncin Allah mu ɗauki tsarinsu. To sai dai ƙalilan ne daga cikin mutane suke wa'aztuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ƙalilan. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu allazi sakhara lakumul bahra litajriyal fulk.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana ambaton ni'imomi ne waɗanda ya muna, waɗanda idan muka yi tuntuni a cikin ni'imomin, za mu shaida, za mu tabbatar, kuma za mu yi yaƙinin babu wanda ya cancanta a bauta ma in ba shi ba. Domin ku daga cikin ni'imomin nan da ya cire ƙwara ɗaya, da rayuwarmu za ta shiga cikin wahala. Kuma idan ya ɗauke ni'imar gare mu, babu wani wanda ya isa ya kawo mana ita. Abinda Allah ya kawo ba wanda ya isa ya ɗauke shi, abinda ya ɗauke ko babu wanda ya isa ya kawo shi. Shi ne yake cewa Allahu allazi sakhara lakumul bahara. Allah shi ne wanda ya hore muku albahar, waton teku. Teku ruwa ne waɗanda suke masu gishiri. Ruwa ne waɗanda suke masu gishiri waɗanda suke kewaye da duniya. Waɗanda malaman kimiyya suka ce ruwan na teku sun canya kashi 79 cikin 100 na filin da ke ga duniya. Inda mutane suke zaune kashi 21 ne cikin 100 kurum. To sai gashi malaman ƙididdiga na mathematics na Alƙur'ani su kuma sun fitar da yawan kalmar teku da aka ambata a cikin Alƙur'ani, da yawan kalmar tudu, ƙasa, land, inda aka ambata a cikin Alƙur'ani. Sun buga sun ga ya tashi an ambaci teku, an ambaci land a bisa wannan ma'aunin, teku kashi 79 cikin 100. Sa'an nan wannan ƙasar land ita kuma ta ɗauki kashi 21 cikin 100 ga waɗanda suka iya fitar da percentage kenan. Percentage idan an haɗa kalmomi an fitar da percentage na kowace. To wannan zai ɗauki 79%, wannan kuma zai ɗauki 21%. Kamar yadda yawan teku ɗin yake, haka ma yawa ne yake a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda yawan ƙasan yake, haka yawan ta yake a cikin Alƙur'ani. To wannan tekun Allah Maɗaukakin Sarki fa shi ya hore shi gare mu. Ba don horewar Allah Maɗaukakin Sarki ba da tekun ya halaka mu ma gabaki ɗaya. Wallahi akwai teku wanda ruwan shi sun yi tsiri su yi kamar manyan duwar watsu, sa'an nan sun sandare sun koma ƙanƙara. Da wannan tekun zai narke, ruwan shi za su yi ambaliya sun isa su rufe duniya gabaki ɗaya. Akwai tekun da suke kira a teku wanda yake a North Pole, wanda yake sama Arctic Circle, wanda yana cikin Arctic region, wanda ake kira Arctic Ocean. Yanzu haka suna kiran waɗannan ƙanƙarin nan polar caps. Suna nan zafin ranar da ake samu ma na ɗumamar yanayi yanzu haka sun ci sun ɗan fara narkewa kaɗan, wanda suna kawo ambaliya a ƙasashe daban-daban cikin ƙasashen yammacin Turai. To Allah Maɗaukakin Sarki fa shi ya hore waɗannan tekunan. Sa'an nan tekunan ya gudanar da wani yana tafiya arewa, wani kuma yana tafiya kudu. Abinda suke kira ocean current, warm da kuma cold current, wanda cikin wannan akwai hikima wadda take mai yawa. Wannan motsin da teku ke yi akwai hikima mai yawa ciki ne. Sa'an nan tekun nan Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba albarka ta abinci mai yawa a cikin shi. Mu dibi dabbobin da suke rayuwa a cikin teku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ruwan shi masu tsalki ne ko mataccen shi halal ne. Mai alwala mai ibadodinmu da ruwan shi. Sa'an nan dabbobin da suke rayuwa a cikin teku ɗin ba wadda ta shiga ta faɗa ta mutu ba. A kitabu Said Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan ka harbi dabba ta rugo ta faɗa cikin ruwa ta mutu, haramci. Domin baka sani ba abin da ka harba mata ya kashe ta ko ruwan. Ya nuna wadda ta shiga a ciki ta mutu ba ita ake nufi ba. A nan ana nufin wadda a halal, dabbar da ke rayuwa a cikin ruwan. Gashi ko an gano akwai sama ga dabba nau'i 100,000 waɗanda suke raye a cikin ruwa. Duka Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana su.
Ga kifi lafiyayyen nama, lahamun tari, lafiyayyen nama, wanda malamai suka ce yana daga cikin mafi girman abinci da ɗan adam yake ci a doron ƙasa. Yana kawo lafiya daban-daban ga jiki, albarkashi tana da yawa ga jiki. Har ma likitoci a ƙasar Ingila, likitoci a ƙasar Australia, likitoci a ƙasar Germany suka ce yana da kyau mace mai ciki ta riƙa cin kifi sau 5 aƙalla ga sati. Kun ku gaba Najeriya ba kenan ko? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya hore muna wannan tekun, mu fitar da abinci ciki, sa'an nan mu fitar da gishiri. Abin da aka gano akwai sama ga ton ɗai-ɗai-ɗai-ɗai har ton tiriliyan 54,000 na gishiri a cikin teku. Ton tiriliyan 54,000. 5.4 times 10 to the power of 16 tons na gishiri wanda akwai ciki. Sannan akwai sinadarai su chlorine su menene cikin ruwa masu yawa waɗanda ɗan adam yau yake tatsuwa yana amfani da su. Sa'an nan ruwan nan kuma a ƙarƙashinsu akwai fetur, wanda babu mamaki ya zamanta shine dalilin da yasa Abdullahi bin Amr ya ce shi bai alwala da ruwan teku. Aka ce menene hala? Ya ce ƙarƙashi ne akwai wuta. Menene wuta? Shine fetur. An fahimci wannan? To sai dai shi annabi ya karantar da huwa tahuru ma'uhu, ruwan shi masu tsarki ne. Don haka muna iya mu yi alwala da sauran ayyukanmu na ibada da ruwan teku. Bugu da ƙari, a cikin tekun nan akwai ma'adanai daban-daban irin su zinari. Akan gino lu'ulu'u da murjani a cikin zinari, a cikin teku. Wani abin mamaki, malaman oceanography suka ce ai gulbin da ake samun lu'ulu'u da murjani ciki nai shine gulbi wanda yake mai gishiri, teku mai gishiri. Shi kuma Ƙur'ani ya ce ana fitar da lu'ulu'u da murjani a cikin ruwa masu gishiri da waɗanda ba su da gishiri. A lokacin suka ce to nan kan sun samu Ƙur'ani jammaki. Yana cikin abubuwan da suka soki Alƙur'ani da su. To sai gashi yanzu sun gano a Mediterranean Sea wanda yake ba mai gishiri ba ne, ana ɗiba lu'ulu'u da murjani. Sa'an nan a dawo kuma cikin Atlantic Ocean a ɗibi lu'ulu'u da murjani. Suka ce yanzu dai mun gano ilimin mu ƙarya ne kuma Ƙur'ani shine gaskiya. Dama haka suka saba, sai sun ƙaryata sa'an nan su gaskata. Ya suka yi ga sha'anin Hamana? Ba sun ce Hamana ɗan France ba ne, wasu ma suka ce a kai Hamana ɗan Iraki ne, ba Egypt yake ba. Sai gashi paleontologists suna bincike suka tona alluna cikin ƙasa, suka gano cewa cikin alluna akwai bayanai Fir'auna gashi yana aiki Hamana je min kaza da makamantansu. Suka ce babu shakka a cikin tarihin Egypt akwai Hamana da ya zauna a ciki. Suka ce sun yi ƙarya, sun gano Ƙur'ani shine daidai. Fir'auna ya ce Hamana ya gina mishi gidan sama. Ya ce la'alli ablugal asbab ko? Shi na suka ce ai a lokacin da Annabi Musa ya rayuwa ba a gina gidan sama, technology na ɗan adam bai kai haka ba. To sai gashi cikin aune-aunensu sun ɗibi wata ƙasa a cikin Egypt, sun auna cikin laboratory sun gano cewa wannan ƙasar yau ta zarta shekara 6,000 kuma gidan sama aka yi da ita. Kuma suka ɗauki wasu takardu da suka tono ƙarƙashin ƙasa, gashi har da plan an fara zane a lokacin na zana gidan sama. Suka ce kai, ashe ko ga ilimin na architecture ba mu sani ba, ba mu iya ba, Ƙur'ani shine gaskiya. Haka lamarin Allah yake. A duk lokacin da suka yi bincike wallahi sai sun gano ƙaryar kansu, sun tabbatar da Alƙur'ani. Kai ko musulmi ka riga ka burge da su, sha'awar su kake gani, ƙaunar su kake, kana shauƙin su, kana rena abin da yake cikin Alƙur'ani. To a nan Allah Maɗaukakin sarki na ba mu labari shi ya hore muna teku, litajriyal fulku fihi, domin jirage su riƙa gudana a cikin shi, tun daga ƙananan jirage har zuwa ga manya. Mu dubi wasu jirage na tafi da gidanka, mu dubi irin kayan nauyin da suke ɗauka. Wani jirgi watanni za a yi ana mishi lodi. Sa'an nan mutum nawa yake cin abinci cikin aikin port.
Wani direban jirgin ne, wani ma'aikacin jirgin ne, ya ci ya sha ciki ko? Wani kamfanin jirgi ne, wani gyaran jirgin yake yi, wani kuma ɗan kasuwa ne mai ɗaukar kayayyaki. Ba don da Allah ya hore muna teku, kai ɗan adam idan ka shiga ka nutse ciki ba, amma a ɗauki ƙaton jirgi a aza ciki, a ɗauke ka da kai da kayanka a sa ciki kuma ku yi taya ciki. Ba don da Allah ya wannan hikimar ba, da da dama daga cikin mutane ba su ci abinci ba. Sannan da wasu abubuwa da ake shigo mana da su kayan nauyi a cikin ƙasashenmu da ba a shigo da su ba. Amma cikin ni'imar Allah, Allah ya hore mana wannan, kai har ma ya ba mu formula, wadda duk lokacin da muka tashi yin jirgin ma mu auna bisa formulan, abinda malaman physics suka rubuce da suna Archimedes principle of flotation ko? Muka gano wannan, mu zo mu haɗa wannan, mu haɗa wannan, mu zo mu yi jirage kala daban-daban, mu shiga cikin ruwa, mu yi tafiya mai nisa, mu je mu yi abubuwa daban-daban a cikin ruwa. To da Allah ya hana mana wannan, yau mutanen wani ƙauye ma idan ruwa suka gitta musu, ya za a yi su tsallako su shigo cikin jama'a su yi hulɗa? Da shi kenan sun datse da al'umma. To amma sababiyar wannan ni'imar ta Allah sai gashi muna zagayawa cikin duniya cikin ruwa, mu ɗauka kayayyaki mu sayar, mu ɗauko mu shigo da su cikin ƙasashenmu, mu amfana amfani daban-daban. Babu shakka ko a wannan ni'imar aka tsaya, ya kamata ɗan adam ka gane cewa Allah shi ya cancanta ka bauta ma. Litajriyal fulku fihi bi amrihi, domin jirage su riƙa gudana a cikin shi bi amrihi da ainihin horon shi. Shi ya aminta jiragen su zagaya, da bai aminta ba sai jiragen su nutse. Akwai jiragen da aka yi aka kera, kamfunfuna suka ba da garanti wannan jirgin ba zai nutse ba. Amma ran da Allah ya tashi nutsar da shi fa, sai ka ji an ce jirgi ya kife. Dabara ta ɓace a wannan lokacin. Duk wani ƙoƙari da aka yi da wata kimiyya lokacin ba ta da amfani. Domin ku muna ji a kowane lokaci ga jirage nan suna nutsiya ko? Haka ma wali tabtagu min fadlihi, Allah ya yi muku haka ne domin ku nema daga falalashi. Ku yi kasuwanci a cikin ruwa, sa'an nan ku yi kamun kifi da kamun dabbobi a cikin ruwa waɗanda suke abinci gare ku, wasu ma dabbobin magani ne. Tunda musamman kifi, yaro ƙarami idan ana ba shi kifi fa yana ƙara mishi ƙwaƙwalwa. Mace mai cin kifi idan ta haifi yaro, an auna an gano ƙwaƙwalwarsu da wadda ba ta cin kifi ba daidai suke ba. Zai samu ƙarfin ƙwaƙwalwa sai zama hafizi. Shekara 8, 9 sai ka ji ya haddace Ƙur'ani. Ko babu wani magani wanda wani kamfani ke iya ƙera mai iya wannan aikin. Haka ma nono na uwa idan ana ba yaro shi, sun ce sun auna IQS nashi, intelligent quotient nashi, sun gano babu yanda za a yi yaron da ake ba wata madara wadda kamfunfuna suka kera ya kai ga ƙwaƙwalwa da basira ta yaron da ya zauna ya sha nonon uwar shi ba. Don haka har suka sa doka ma a wasu ƙasashe, uwar da duk bata ba ɗanta nono ba tsawon wata 6 za a rufe ta. A da kuma suna suka yi kamfen mace ta daina ba yaro nono, idan tana ba shi nono za ta yi losing shape, nan da nan ta tsufa, mijinta ya ji bai son ta. To yau kuma suna suka ce ƙarya muke yi, abin da ke cikin Alƙur'ani gaskiya ne, walwalidatu yurdi'ina. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, ya yi muna wannan ne wa la'allakum tashkurun, cewa tabbas ne idan aka yi muku haka za ku gode mishi. Akwai la'alla na tsammanin idan aka yi muku haka za ku gode mishi. Sai dai kuma ɗan Adam ya kasance mai yawan butulci, inda ya watsar da wanda ya halicce shi, ya koma yana bautar wani wanda yake cutar shi. Me Yahuda suke mana yan ba cuta ba, amma kuma gashi mun koma bautansu muke dare da rana. Mun saki bautar wanda ya halicce mu. Duk dabaran da kake gani kana da ita, wallahi idan ka saki Allah shikenan ka taɓe. To shine Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wasakhara lakum, kuma Allah ya hore muku ma fi samawati wa ma fil ardi, Abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasa jami'an gabaki ɗaya Allah ya hore muku shi. A wannan ne wasu malamai suka ce, ashe wannan abin da muke gani ana yi na kimiyya a shiga sararin samaniya da makamantansu ba abin mamaki ba ne, horewa ce ta Allah kurum. Horewa ce ta Allah kurum, Allah ya riga ya yi alkawali ya faɗi. Tun lokacin annabi bai ce zai horewa ba, cewa wasa khara lakum, ya hore muku. Duk da yake wasu malamai suna fasarawa da cewa Allah ya hore waɗannan abubuwan domin su amfane ku. An hore rana domin ta amfane ku, an hore muku wata domin ya amfane ku, amma ba ku iya wani ta'ammuli da su kuma na daban. To amma malamai na wannan lokacin kuma waɗanda suka shaidi abubuwan da ke faruwa wannan lokacin sun tabbatar da cewa babu mamaki ɗan adam zai iya ta'ammali da waɗannan abubuwan. Wani babban malami daga cikin malaman wannan lokacin, Muhammad Nasiruddin Albani, yake cewa shiga wata ma da ɗan adam ke yi yau ya zama yana cikin haƙiƙa wadda bai ko kamata a je wani na kokowa da ita ba. Abu ne wanda ke gaskiya ne ya faru. Da kuma shiga cikin sararin samaniya da ake yi. Mutum nawa ya shiga jirgi? Jirgi ya ratsa da kai cikin giragizai ya wuce. Mutum nawa ne? Sannan shigar da aka yi cikin sararin samaniyan ba komai ta ƙara ba ma face ƙara gano wasu ajiyoyi da Allah ya yi. Kuma da girman Allah shi ta ƙara. Domin ku akwai bayanai waɗanda suke cikin Ƙur'ani, waɗanda sai da aka shiga cikin sararin samaniya aka gansu. Da can wata wuta ne, ci yake da wuta balbalbal. Amma wani malamin a geology ko malamin astronomy bai taɓa wannan tunanin ba, sai da Ƙur'ani ya zo da bayani mai nuna haka. Suka shiga cikin wata sai suka ga ashe cikin har yanzu can tsakiyar wata idan ka yi gina har yanzu wutan na can ƙarƙashi ne bata ida mutuwa ba. Kuma a duniya ga baki ɗaya babu littafin da yake kunshe da wannan bayani in ba Alƙur'ani ba. A cikin sararin samaniya suka gano taurari kala daban-daban waɗanda Alƙur'ani mai girma ya bambanta su, wasu ya kire su alkawakib, wasu kuma ya kire su annujum. Ba a san bambancin kawakib da nujum ba sai da aka shiga cikin sararin samaniya. Sai aka ga duk siffar da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kawakib da ita, akwai wasu nau'in taurari da ke da wannan siffar na daban ne. Waɗanda aka ambata da suna na nujum kuma suna da wata siffa ta daban wadda aka gare su. Kaukabun tauraro ne amma ko bai ci da wuta, bai da zafi. Shi kuma annajimu tauraro ne wanda ke ci da wuta. Suna da chemistry, suna da physics waɗannan taurarin duka, kuma ana samun wannan chemistry nasu da physics ɗinsu a cikin Alkur'ani. To ba a taɓa sanin ma suna da bambanci ba sai da Alkur'ani ya fito da wannan. Akwai bincike daban-daban da suke cikin sararin samaniya wanda sai sun gama sai su gan shi cikin Alkur'ani, sai sun gama wancan su gan shi cikin Alkur'ani, haka suke tafi. Masu rabon imani su yi imani, waɗanda ba su da rabon imani kuma su ce Annabi Muhammad su ce is intelligent. Haka al'amarin nasu yake ƙarewa. To babu shakka Allah ya hore muna da dama daga cikin abubuwan da suke cikin sama. Akwai wata sama wadda ake kira as-sama'u zatir raja, wadda Allah ya rantsuwa da ita. Yace was sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ma'abuciya mayarwa, ma'abuciya komowa. Wannan sama yau Allah ya hore ma ɗan adam ita, sai ya aika radio signals, ya aika saƙonni, saƙonnin za su yi ta tafiya cikin sama, sai sun kai wannan saman. Wannan sama ita za ta mayar da saƙon zuwa inda ya kamata a mayar da shi. Sai ta ɗauki saƙon daga Rima rediyo, sai ta jefa shi a kunna wani wanda yake a ƙasar Florida ma. Ta ɗauke shi ta jefa shi a kunna wanda yake Kaduna, ta jefa shi a kunna wanda yake China ma. Duk inda Allah ya so ya kai sai ta jefa wannan sautin ya isa can. Kaga horewa ce ta Allah. Ga waɗannan wireless communication waɗanda Allah ya hore wannan saman ta riƙe mana waɗannan aikace-aikacen. To.
Babu shakka wannan yana daga cikin ni'imomi waɗanda ya kamata ɗan adam ya lura da su ya gane babu macancancin bauta face Allah. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan adam ilimi na amfani da wasu alamomi a cikin sama ya gano wasu abubuwa, sai dai ba ilimin tanjimi ba, bi ma'ana ba ilimin astrology ba. Ilimi irin na su Hirakal waɗanda suke kallon tauraro su ce wani annabi zai bayyano a doron ƙasa, ko kuma su kalli tauraro su ce za a yi wata babban mutuwa, to ba irin wannan ilimin ba. Ko kuma a yi ruwan sama su ce mutsirna bi nawa'i kaza, ba irin wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci komai sai da ya sanya mishi sababi. Matsawar kaga sababi, to kana zaton faruwan al'amarin da sababin ke nuni zuwa gare shi. Misali, idan kaga girgije, me kake zato? Ruwa. Idan aka ce za a yi wani shiri a cikin watan Disamba, me kake zato? Za a yi shi cikin sanyi ko? Disambar ta zo, amma ya aka yi kasan da cewa Disamba sanyi ake yi? Ilimi ne wanda Allah ya sanar da kai. Sannan matsawar ka ga azahar lokacin azahar, ka je kila ka ɗan kwanta ko kai magariba kake dubi zuwa anjima ko? Ka san baka ganin azahar kuma kai tunanin lokaci ya baya ka ga subahin ta komo. An fahimci wannan? Don haka komai da yake gudana bisa wani tsari yake gudana. Duk abin da ke faruwa a duniya bisa formula yake tafiya. Idan ka san formula sai ka ga kana da sauƙin fahimtar shi. Yanzu ka san formulan yanayin ƙasar Sokoto, idan watan August ya yi kasa ruwa ake yi, dan shi ne ma masallaci muka yi ƙoƙari aka yi rumfa ko? Saboda muna tunanin ruwan sama. An fahimci wannan? Idan aka ce za a yi abu a watan March, watan uku, to ka san da cewa lokacin zafi ne, sai a ce to a bi ɗan firiji nan da ɗan ‘yan fankoki a sa. Idan kuma Disamba ne ka sani, saboda Allah ya sanar da kai wannan formulan. To cikin sararin samaniya akwai formuloli da dama, waɗanda hangen waɗannan formulolin nuni ne ga wasu abubuwa. Haka Allah ya saba yin al'amuran shi. Misali kamar abin da ya shafi ruwan sama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iska ya kasance bushara ga zuwa ruwan sama ko? Muna da ayoyi cikin Ƙur'ani masu karantar da haka. To iskan nan akwai iskan da kake iya hanguwa da idanunka, wanda ke da ya zo kila hadarin yanzu ruwa za su zo. Akwai kuma iskan da yake tafi cikin sama yana harhaɗuwa, wanda idan aka auna iskan ana iya gane ga irin lokacin da ake zaton ruwa in Allah ya so. To babu mamaki a sa na'urori a hangi wannan iskan a auna a ce ai garin Sokoto za a yi ruwa gobe. To amma kuskuren su masu wannan aikin na yau shine za su yanke hukunci mutulakan tsaye su ce za a yi ruwa. Mu ko musulmi sai mu ce to muna zaton ruwa gobe in Allah ya so. Ba za mu ce ma za a yi ba, za mu ce muna zato. Kamar yadda idan ka ga hadari kana zaton ruwa ko? Sau nawa hadarin ke zuwa kuma ya watsi ba a yi ruwa ba? Yana da yawa. An fahimci wannan? Don haka sanin cewa za a yi ruwa ko menene yana daga cikin ilmoman da Allah ya hore ma ɗan adam a cikin sama. To sai dai dukkanin abin da ke faruwa a duniya abu ne wanda ke faruwa in Allah ya so. Ummul Mu'minin Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, ta lissafa wasu abubuwa guda biyar, ta ce suna daga cikin ilimin gaibi, babu wanda ya san su face Allah. Daga ciki ta kawo babu wanda ya san abin da ke cikin mahaifa face Allah. To yau kuma gashi sai a zo a auna a gano abin da ke cikin mahaifa namiji ne ko mace ne ko? Kuma idan an haife shi a gan shi a haka, tabbas idan an yi awon daidai ba a samu kuskure ciki ba, idan aka haife shi sun ce tawaye ne sai haga tawaye ne. Wani sai ya fara tunanin kai hadisan nan fa ba daidai suke ba. Wani kuma sai ce a kai binciken da suke haramun ne suke. To idan ka haɗa al'amarin sai ka tarar da cewa hadisi abin da yake magana daban, bincike kuma abin da suke yi daban. Hadisi ya ce babu wanda ya san abin da ke cikin ciki in ba Allah ba. To amma ai kai ma ka san mutum ne ke cikin cikin ko? Ko idan matarka ta ɗauki ciki kana tsammanin ta hikari.
Kuma ka san namiji ne ko mace, tsakanin namiji ko mace ko? Bisa garin jayarwar zato, sai dai kana da ilimi na yaƙini. To shine malamai suka ce ba wai ana nufin babu wanda ke iya kirda don abin da ke cikin ciki ba, sai dai babu wanda ke da yaƙinin menene, domin Allah na iya canza shi a duk lokacin da ya so. Ɓangaren malamai suka ce ba ma haka ba, a ɗayan fassaran abin da ake nufi da babu wanda ya san abin da ke cikin ciki sai Allah, babu wanda ya kewaye shi da ilimi. Ka san mace ne ko kuma ka san namiji ne ko ka san tawaye ne, to ka san ran da za su mutu, ka san masu arziki ne ko kuma talakawa ne, ka san musulmi ne ko kafirai, ka san 'yan ta'adda ne ko mutanen kirki. Sai an haifa, sai a je gidan wani babban fafaroma a haifi limami, a koma gidan wani babban limami a haifi fafaroma. Ko ba saba haka ba? Don haka baka san ko menene ba. To shi kuma Allah ya san mace ne ko namiji, ya san mai arziki ne ko matsiyaci, ya san musulmi ne ko kafiri, ya san ran da zai mutu, ya san makomatai, ya san yawan abin da zai ci a duniya, ya san komai nashi. Babu abin da ya faku ga Allah. To ilimin da ake magana a nan kenan, babu wanda ya kewaye abin da ke cikin mahaifa da ilimi in ba Allah ba. Kaga ashe don sun bincika sun gane mace ne ko namiji ba wani abin mamaki ba ne. To su isuwa, kun ga bayyuwa. To shi ya abin da hadisin ke nufi. Don haka da dama daga cikin matsaloli mukan kasa mu fahimci su, sai mu ɗauki wancan mu buga da wannan, mu ɗauki wannan mu buga da wancan. Haka ne kamar misalin da na saba bayarwa. Annabi ya ce da za a sanya Ƙur'ani a cikin fata a jefa shi cikin wuta ba zai ƙone ba. A ran da aka yi wutar kasuwa sai wani ya liƙo da gudu ya ce mini, malam Ƙur'anai na can sun ƙone, kuma ka karanta hadisi. Na ce to mi kake nufi, a annabi ya yi ƙarya? Ya ce a'a. Ƙarya ce na faɗi? Ya ce a'a. Sai na ɗauka littafi, na ce to ko kuma mai littafin ya yi ƙarya? Na ce to ku zanka bin abubuwa a hankali. Hadisin kaga baka san ma'anar shi ba. Annabi ya ce law annal qur'ana ju'ila fi ihabin, da za a sanya qur'ani a cikin al-ihab. Miya al-ihab? Fata. Wace irin fata? Wadda ba jemammiya ba. An fahimta shine an ka ce iza dubigal ihabu. To ashe wadda ba a jeme ba ake nufi ko? Ko malaman lugga sun fa'idantar da haka babu shakka. To iza dubigal ihabu faqad tahurat, idan aka je mai fata ta tsalkaka. Idan aka je mai ta, to idan ba a je mai ba fa? Mafhumul mukhalafa ko? Idan ba a je mai ta ba, ba tsalkakakkiya bace. To kana tsammanin annabi ce a rubuta Qur'ani cikin najasa? Kaga ba ana nufin a rubuta haruffan Qur'ani cikin fatar ba. A Alqur'ani Allah ya yi magana ya ce faqqu raqaba. Miya raqaba? Wuya. To amma me ake nufi da wuyan? Bawa, mutu ake nufi ko? Kaga ashe ana ambaton ɓangaren jiki amma ana nufin jikin duka. To a wuta idan an jefa ɗan adam me ke shan azaba, me ke shan ƙuna? Fata. Ka san da cewa ƙashi ko nama ba su jin ƙuna? Fata ke jin ƙuna, ita ke da thermoreceptors. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce duk lokacin da fatar ‘yan wuta ta ƙone za a sake musu ta don su ji daɗin ɗanɗana azaba. Ba a bari a ce nama ya ji zafi ba, fatan sake ta aka yi, ita ke da thermoreceptors. To fatar da ake nufi a nan ana nufin ɗan adam. An kire shi da fata saboda ana magana azaba ne, kuma fata ga jikin ɗan adam ita ke ɗanɗana azaba. To da Ƙur'ani za a sanya shi cikin mutum, bi ma'ana ya haddace shi. A je yinin kiyama a jefa shi cikin wuta, komi laifin da yi ko an jefa shi bai ƙonewa. Ba kuma ko wannan wutar ta duniya ma ake nufi, wuta ta lahira ake nufi. Amma saboda rashin sanin abin da hadisin ke ciki, sai a yi mishi fassara ta bankaura. An fahimci wannan? Don haka hadisin Aisha yana da ma'anar shi ta daban, kuma abin da suke na bincike-bincike na da ma'ana ta daban. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasa qara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Kuma ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya.
Alhalin kasancewar waɗannan abubuwan daga gare shi suke. Wannan minhu halun ne, an gane? Alhalin kasancewar su dukkaninsu daga Allah suke. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayatin, akwai ayoyi, akwai alamomi, liqaumin yatafakkarun, ga mutane waɗanda suke tafakkuri, waɗanda suke tsayawa su yi lissafi, su yi tunani. Mai tunani idan ya yi tunani zai gane kai, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki shi ya kamata a bauta ma. Akwai wani abu da suke kira returning sky, sararin samaniya ce suka yi karatu, da ƙarshe suka gano cewa wallahi malaman evolution da ke cewa wai sararin samaniya ta halicci kanta, duniya ta halicci kanta, rana ta yi kanta, wata ta, suka ce wallahi ƙarya suke yi. Waɗannan abubuwan bayyuwa su halicci kansu, su tsara kansu yadda suke, dole ne ya kasance Allah ya halicce su. To amma kuma sai waɗanda Allah ya nufa da shiriwa. Wani na can cikin ƙauye, ko ƙauyen ƙauyen ƙauyen, Allah kuma ya albarkace shi da musulunta. Wani kuma na can cikin birni, ya yi karatu daban-daban, ya shiga duniya daban-daban, amma kuma Allah bai ƙaddarce shi da musulunta ba. Akwai wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Fadala bin Ubaid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi shugaba a cikin wata tafiya. Suna cikin tafiya sai aka ce mishi, ai jama'a kana can ka baro baya, kuna nan kuna magana kuna tafiya, kun baro su baya, ka tsaya ka jere su mana. Sai ya saurara. A jima kaɗan sai ga tawagar yaƙin ta iso, sun kama wani mutum. Mutumin ya yi dauɗa matuƙa, ga gemu ne ya yi ƙura. Suka ce gashi na wani kafiri ne muka kamo. Sai mutumin ya ce, do Allah ina so a bani dama in yi magana. Ya ce wallahi ni ba kafiri ba ne. Ya ce amma ina mai shaida muku jiya na yi zina, jiya na sha giya, jiya na yi kaza, manya-manyan laifuffuka. Ya ce amma sai na kwanta cikin bacci na, sai wani ya zo mini cikin bacci yana nuna mini, kai bawan Allah, dukkanin abubuwan da kake aikata barna ne. Wani mutum na can yana kiran mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ina ma ka miƙa wuya ka bi shi. Ya ce sai na waye gari na ji abin ya dawo min a rayuwa, na kasa samun natsuwa. Ya ce na yi bincike na gano mutumin nan, fa aslamtu, na musulunta. To na kama hanya ina so in iso gurin shi, sai waɗannan suka kame ni. Ya ce tabbas haka ne? Ce wallahi haka ne. Yana kammala maganan nan sai kawai ga wani dutse wasu kafurai sun jefo, sai samu wannan mutumin ga kai sai ya faɗi ya mutu. Shine Fudail ya ce aiki ɗan ƙalilan tare da babban rabo. Bai taɓa aikin musulunci ba sai a lokacin, amma kuma da Allah ya nufe shi da shari'a, kuma gashi yanzu shikenan ya yi shahada. Tun da cikin sojojin musulunci ya yi jonin, kafiri ya jefe shi ya mutu. To sai ka ga in Allah ya tashi shiryar da mutum dalili kalilan sai musulunta. In Allah ya tashi batar da mutum, gashi Farfesa, gashi menene, kuma sai ka ga ya ɓace. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da akalar zancen zuwa ga al'ummar musulmi. Yana horonsu da wani nau'i na jihadi, wanda yana daga cikin ayyuka masu wahala ga musulmi, shine yin afuwa. Duk da yake ayar wasu malamai suna gani an shafe ta, to sai dai idan aya har ya kasance ana iya jam'inta da sauran ayoyin da ake ganin sun shafe ta, su tafi daidai, babu wani nassi ƙarar da fito ce an shafe ta, to babu shakka dole a aji da awan naski, ya za a hukuntar da ayar. Mun san da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sha kwaramniya a garin Makka. Akwai waɗanda ake ma azaba da wuta ko? Na babu misali Ammar bin Yasir, Wanda mahaifi ne Yasir, asalin shi mutumin ƙasar Yaman ne. Wani ɗan uwansu ya ɓata, aka ce ya shigo garin Makka. Suka yi ƙungiya suka shigo garin Makka garin neman shi. Da ya shigo sai yanayin garin Makka ya ba shi sha'awa. Ba su ga ɗan uwan ba, ‘yan uwan suka tashi koma, ya ce shi kama zai koma ba, a bar shi ya zauna garin Makka. Ya ci gaba da zama cikin garin Makka. Sai ya samu wani dattijo da ake kira Abu Huzaifa. Ya ce yana so ya halifance shi. Don haka ya zamo kamar matsayin ɗan uwa gare shi, har ya auren mishi da wata mata da ake kira Sumayya. Sumayya nan ta haifi ‘ya'ya, daga cikin abin da ta haifa, ta haifi Ammar, shine Ammar bin Yasir. Sa'an nan ta haifi Abdullahi, shine Abdullahi bin Yasir. Da'awar musulunci ta zo, annabi yana kira a garin Makka, gabaki ɗayansu kuma suka musulunta. Su ne gida na farko da suka musulunta ɗungurungum a cikin addinin musulunci. To gashi wancan mai gidan nashi ya yi wa fati, sai ‘yan uwan mai gidan dangi ne suka riƙa azabtar da shi. Daga ƙarshe Sumayyan ma Abu Jahal ya sanya mashi ya kashe ta. Shi ma kanshi mahaifin nashi wahala da azaba ta kashe shi. Amma ɗin aka ci gaba da mishi azaba, har ma wani lokaci annabi ya iska yana mishi azaba da wuta. Ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala ammarin kama kunti ala Ibrahim. Ya ke wuta, zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar da ke kasance ga Annabi Ibrahim. Haka aka yi mishi azaba. Ga irin su Mus'ab bin Umair, wanda aka hana ma jin daɗi, yana cikin samarin Makka waɗanda kowane saurayi ke so a ce yana da ƙawance da shi. Inda ya zauna za ka gama wasu sun zo sun aza yadda daba gefe haka, domin a ce sun taɓa zama kusa ga dabar da Mus'ab ya zauna. Sai ga shi ya musulunta, an ƙwace komai, ya dawo cikin wahala, yana cikin musulmin da duniya bata taɓa ɗaukar musulmin da suka wahala irinsu ba. Amma suka daure akan addinin musulunci. Irinsu Sa'ad, wanda mahaifiya ce ta ce wallahi ba za ta koma ci abinci ba. Ta ce, ka dai san ka ce an sauka muku wahayi a wa iyaye da'a. To ni ko ina neman ka min da'a ka bar addinin nan na Muhammad, ka dawo cikin addinin mu, in ba haka ba ban koma cin abinci. Ya ce ko ina shirin gani yadda zaki mutu. Domin dai ba shirye yake da ya mata da'a ba. Gashi ma wahayi ya sauko. In sun hore ka da shirka kada ka yi musu da'a. Don haka shi ba shirye yake da ya musu da'a ba. Ta zauna tsawon kwana 3 bata ci abinci ba, ta ji uwar bari ai ta dawo. Bai daina ba, shi ma ya wahala garin Makka. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne wallahi sai da ya wahala. Domin ko sai da wani takadari ya sanya mayafin shi ya shaƙi annabi. Abubakar as-Siddiq aka bar ya ture shi, ya ce za ka kashe mutum kawai don ya imani da Allah. Shi kanshi Abubakar bai tsira ba, shi ma an yi mishi, an dake shi sai da aka ce Abubakar ya mutu. Tun abin safe har magariba Abubakar na kwance bai san inda yake ba. Yana farfadowa abin da ya buɗe baki sai ce aina Rasulullah. Wallahi ba lafiyar jikin shi ta sha mishi kai ba, ina manzon Allah yake? Ya manzon Allah ya maraito? In manzon Allah ya yi maraici lafiya, komai ya samu Abubakar ba laifi. La haula wala quwwata illa billah. Haka suka sha wahala, har ma annabi ya ga wahalan ta kai wahala, ya hori wasu su kwashe jiki, su sace jiki su je ƙasar Habasha mana. Suka kwashe jiki suka yi tafiya ta fi kilomita 100 a ƙasa, ga yunwa ga wahala. Sa'an nan suka isa bakin ruwa. Bakin ruwan da suka isa, suka shiga jirgin ruwa.
Wasu mata ma na da ciki a cikin jirgin ruwan, wallahi a cikin jirgin wasu suke haihuwa. A cikin jirgin wasu matan suke haihuwa. Saboda tsanani aka tsallaka da su suka je ƙasar Habasha nan cikin Ethiopia. Tafiya ce mai nisa a cikin gulbin Maliya, Red Sea, tsakanin bakin gaba ta ruwa zuwa garin Habasha, hedikwata ta ƙasar Ethiopia, yanzu wadda ake kira Addis Ababa ko? Tafiya ce mai nisa. Ku dubi wahalan da suka sha a cikin wannan. To sun gama shan wannan wahalan, sai Allah maɗaukin sarki ce to ga aiki mai nauyi za a ɗora muku. Idan kun yi to kun gwada ma Allah cewa ku mumine ne na gaskiya. Idan ba ku yi ba kuma to daga bakin lokacin rauni imani ya fara bayyanuwa a cikinku. Allah Maɗaukakin sarki ce qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Allah Maɗaukakin sarki ce qul ya Muhammad, ka faɗa musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗi lillazina amanu ga waɗannan da suka yi imani. Ka faɗa masu Abubakar as-Siddiq al-Akbar, su Al-Faruq, su Uthman da makamantansu. Yaghfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah. Su yi gafara kuma su yi rangwame ga kafiran nan waɗanda ba su fatar yin nan Allah, ba su fatar samun rahama ainin kiyama. Irin wannan azabar da suka yi musu, shi ga Ammar an kashe uwar shi, an kashe uban shi, kuma a ce su yi rangwame, babu shakka wannan ba ƙaramin abu ba ne. Irin su Abubakar as-Siddiqul Akbar, dibi dukan da aka yi mishi, aka so a raba shi da duniya. Irin su Bilal, dubi irin tsanani da matsi wanda aka nuna musu, wanda ake kayarwa a cikin garin Madina, a garin Makka cikin yashi. Yana sanye da wani sulke na ƙarfe, ya sha baƙar azaba ta zafi, sa'annan a miƙa shi ga yara su je suna zagayawa da shi, suna kuwa, yana ɗaga hannu yana wahid wahid wahid. To waɗanda suka yi muku irin wannan ta'annati kuma a ce a yafe musu? Kun ga wannan aiki ne mai wuya. To amma Annabi Muhammad shi ya fara. Domin duk lokacin da Allah ya saukar da wahayi, annabi yakan zamo abin koyi, abin misali ga sauran al'umma. Domin ko kamar yadda muka sani a ƙasar Ɗa'if da ya je yana kiran mutane zuwa ga addini, ya ce su dawo su bi Allah, su bi karantawan manzon Allah. Mutanen Makka sun hana mishi yadda saƙon Allah. Ya guda ma ya dube shi cikin manyan garin ya ce yanzu kai Allah bai gana aikuwa ba sai kai. Guda ya ce lalle in kai manzon Allah ne, to ni ne ɓarawan ƙyallen Kaba. Kamar Bahaushe ce, kamar yadda Bahaushe ke cewa in kai kaza ne to ni shege ne. To kamar haka nan sai su ce ni ne ɓarawan ƙyallen Kaba. Guda ya ce ni dai ban zage ka ba ko ban yabe ka ba, in ma annabin kake ban zaga ba, in kuma ba annabin kake ba ko ban yaba ba. Suka rabu dai ba cikin jin daɗi ba. Annabi ya jiyo ya kama hanya, kuma sai aka sanya yara suka bi shi da duwar wasu suna kwankwasan kafafuwan shi, har sai da suka jinintar da kafafuwan shi. Ya jiyo akan hanya tafiya mai nisa, ya ce ban farfado ba sai ga ni a wani bagire da ake kira Karnar Sa'alib. Ya ce sai na ɗaga kaina sama, ya ce sai ga girgije na mini inuwa. Ya ce na duba cikin girgijen sai ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya mini sallama, ya ce ya Muhammad, inna Allaha qad ba'asani wa ma'i malakul jibal. Lalle Allah shi ya aiko ni kuma tare da ni akwai mala'ikin duwar wasu. Abinda Allah ya ce ga mala'ikin nan ka hore shi duk abin da kake so a yi musu. A ɗauki duwatsun ma a kife su gaba ɗaya su halaka.